Wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andada. Daga cikin mutane akwai wanda yake riƙon koma bayan Allah, wato wani Allah, andadan su zama su ne kishiyoyin Allah, ya riƙe su iyayen giji, ya riƙe su alloli. Shine shehu nan ya ce gairahu andadan shine asnaman gumaka, auro a sa ko kuma shugabanni, yudi'unahum ala khilafi da'atillahi, su bi su a bisa saɓanin biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake bi, mu shi ake riƙo. Saboda me? Saboda abu guda ɗaya tak, shine khaliqu kulli shay, shine mahalicin komai. In kana neman da wace siffa Allah ya cancanci a bi shi, sai wannan ita kaɗai. Duk abin da ka sani shi ya halicce shi, ba wanda ya taimake shi a wajen halittarsa, ba kuma wanda yake taimakonsa wajen tafi da ita da kare ta, ba mai sa shi ba mai hana shi, shine mai ƙarfin da ba shi da iyaka. To shi ake bi, kuma ya yi wa kowa ni'ima wadda ba za ta ƙirgu ba. Ni'imar farko shine samarwa bayan da ba abu, ni'ima ce. Kuma da ya samar ba don su yi masa amfani ba, ba don kuma su kare masa wata tawaya ba, kawai ihsani ne. Sannan bayan ya samar, sai kuma ya samar da abin da zai lamunce rayuwar ta ci gaba a jikin ɗan adam. Misali, Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutum ne daga halaya, ɗigon mani da Allah yake faɗa, ɗan adam ya duba, ya cancanja shi, ya mai da shi halaya miliyoyi, kamar yadda masu roba suke in za a yi dukkan abu na roba za a ga tsaba ce kamar garin kamar tsaba gero, ita ke narkawa a mai da ita, wato haka Allah yake yi. Wannan haliyar in ta haɗu ta haɗu ta dunkula, to ita ce take zama ansija, waya ɗaya ana kiransa nasiju. To idan kuma aka sami ansija suka haɗu suka taru, su ko sai su samar da udu gaba. Sannan idan gaban su kuma suka haɗu ko ce da nata aikin, sai samar da jihazu, shine cibiya ta wani aiki. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yi da yake gaya mana cewa mu lura da yanda ya yi, ya halicci mutum daga ɗigo, sannan ya mai da shi alaƙa, sannan ya mai da shi ko mudga tsoka, sannan ya mai da shi izam, sannan kuma kasal izama lahaman, wannan ƙashin ya rufe shi da nama, sannan an sha'ahu khalqan akhara, ya mai da shi wata halitta daban. To wayannan halittu da Allah yi masu ayyuka iri daban-daban, sun Allah ya lamunce su yi mutum hidima, baya sani. Idan mutum ya ci abinci baya sanin lokacin da abincin zai narke, amma akwai ma'aikata da ake kenta aljihazul hadimi, tun daga harshe, yawun bakin mutum akwai sinadari na narka abinci, sannan maƙogwaron an yi shi da santsi, abincin zai tafi, sannan ya wuce ya tafi uwar hanji, ita ma an yi ta da santsi, an kuma tsara ta tana da zafin da ya fi na refinery wacce ake narka man fetur, amma saboda iko ya sa kai mai uwar hanjin baka jin wannan. Duk abin da aka saka za ta narka shi, in ta narka shi kuma za ta rarraba shi. Akwai sukari da jikin ɗan adam yake buƙata, akwai sukari dobul wato ninki biyu tagwaye, akwai kuma sukari gwauraye, gwauran sukari. Idan an ci abu mai sukari tagwaye, ita uwar hanjin ce za ta raba shi, ta mai da kowane sukarin ya zama gwauro, sannan zai amfani a jikin mutum. Sannan kuma gwauran sukarin sai ta mai da shi mai aure, sannan zai yi amfani, ta tura shi duk inda za ta tura. Sannan in ta gama da wannan sai ya tafi inda ake so. Sannan Ubangiji ya mai da shi wani abu, za a samar da jini wajen tafasa shi, zai yi kumfa, akwai baƙi, akwai ruwan ɗorawa. Wannan baƙin aikinsa daban, ruwan ɗorawa aikinsa daban. Wancan shine yake tafiya, akwai matsarmama.
Ita ce maɗaciya. Ɗaya idan aka ɗiga, in ya ɗiga, to sai warajin ta fara aiki, duk abin da yake ciki sai ta narka shi, sai ta narka shi, ta narka shi sannan ya zama abin da ake so. In ya fita a lokacin akwai ruwa tare da shi, ba zai tafi inda ake so da ruwan ba, sai aka halicci ƙoda, ita kuma sai ta zuƙe ruwan, sai ta mai jinin ya zama a mazauninsa na gurɓatacce kamar taɓo, sai ya wuce ta cikin warid. Wannan ruwan shine sai tafi kuma fitsara, sai mutum ya fitsari ta aikinta kenan. Wancan kuma ya tafi har ya zuwa inda za a tsinka shi ya dawo jini wanda yake ɗauke da ƙwayoyi farare da jajaye wanda jikin ɗan adam yake da buƙata. Haka ake yi kusan tun ɗan adam yana kwana 20 da ɗoriya a cikin mahaifiyarsa, zuciya za ta yi wannan aikin, ba za ta daina ba sai ran da ya mutu. Ba ko kwabo yake bayarwa ba, ba kuma ya biya ba, kuma ya godewa in ba sa aka yi ba. Sannan ya halitta, sannan wannan abincin da mutum ya ci in an canja shi ya zama arziki. Min fauki sabai samawatin al'arshi yake rubuta rabon kowane irin abu a jikin ɗan adam. A cikin abincin in ya rubuta rabon farce na ɗan yatsa, ɗan ƙuri, da wannan shine hinsar, binsaru, wusɗa, sai kuma sababa, sai ibhama. Kowanne sai ya rubuta rabansa, na dama ga rabansa, na hagu ga rabansa, na hannun hagu ma haka, na dama haka, yan yatsu. Sannan ƙwaƙwalwa ga rabanta, sannan jini ga rabansa, sannan tsoka ga rabanta, jijiya ga rabanta, bargo ga rabansa, ƙashi ga rabansa. In ya yanke daga al'arshi haka za a sauko da shi. Mala'ikun da suke tare da mutum ba yanda za a yi abin da ya rubuta wani ya kuskure, dole shi zai samu mutum. Kullum a haka ake. Ji ya saita shi, ya samar da halittu yadda ka san yadda ake yin wato alkaki a naɗa shi, haka ya sa su kowanne da irin irinsu da kuma irin ruwan da ya saka. Za ka ga ruwan da yake cikin kunne mai kauri ne, baki ko mai ɗaci, saboda gudun kada wani ƙwaro ya shiga ya makale a wani guri, yana shiga saboda ƙarfin wannan sinadarin sai kashe shi. Sannan ido shi ma ya saka masa abubuwa iri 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 iri, ya masa rufi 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 kamar rufin samai bakwai haka ya masa. Sannan ya saka insanul aini, shine mai kama da kan biro, wanda wannan dukkan girman sama in yi haka ya kalle ta sai dunkule ta kaf sai ya ɗauka. To bayan duk ya yi wannan sai ya saka jin a cikin kunnan, in bai saka ba ba za a ji ba. Sai ya saka ganin a cikin ido, in bai saka ba za a gani ba. Harshe shi ma haka ya halicce shi, ya sa shi a tsakiya saboda haɗarinsa. Haka na da haɗari fiye da kowace halitta, aka sa shi a tsakiya, aka yi masa murfi a sama, aka yi masa murfi a ƙasa. Sannan aka bar shi da sinadari na yawu, koyaushe yana kaiwa da komowa, da zai riƙe ko ya bushe ɗan adam sai ya shiga uku. Sannan idan shi ma akwai ruwa mai gishiri wanda yake hana shi zagonye, saboda shi kitse ne, yanzu nan zai zagonye, wannan ruwan yake hana shi. Aka zo aka kare shi da gashin ido, aka kuma sa masa gira, aka tsaga shi a inda ya kamata. Sannan kuma aka zo aka yi masa hanci, aka yi ƙofofi biyu hancin, aka sa masa filta, sannan aka sa masa jin ƙanshi wanda ba zai fassara ba. In ka zo duk abin da aka kawo maka, in za a kawo maka turare tiriliyon, hancinka sai ya gaya maka launin kowanne, ba zai gajiya ba. In aka kawo maka wari sai ya gaya maka, ba zai gajiya ba. Sannan iskar da take shiga cikin hanci ita ce take tafiya ƙwaƙwalwa, sannan ita ce take sanyaya zuciya. To akwai ƙura kuma ta duniya, sai saka filta wata za ta tace ta, ta hana ƙura shiga. Idan ƙura ta yi ƙanƙanta, in ta yi gaba akwai wata filtar da ta fi ta duhu, sai ta tace ta. Idan ƙurar ƙanƙanta ta wuce wannan, Ta wuce filta ta biyu, in ta je ta uku sai ta sake cire ta. In kankanta ta kai sai ta je ta huɗu sai ta tace ta. In har kankanta ta kai kankanta, to ƙwaƙwalwa ce za ta aiki da kanta, yana taɓa ta sai ta fusgo abin ta, sai mutum ya atishawa mai ƙarfi ya fidda wannan abu, ba zai shiga ba. Sai dai dan akwai zafi, ita ce take sanyaya iskar da za ta shiga. In akwai sanyi na iska sai ta kuma ɗumama ta. In akwai danshi na iska sai ta tsane ta, ta matse ta. In akwai bushi sai kuma ta jiƙa ta. Duk a cikin hanci yake. Wanda da za a shekara in ba don wannan filtar ba, kowane ɗayanmu sai an samu kamar kwanan shan ruwa irin na gero da rabi wanda ƙura ce a cikin huhunsa. Ba wanda yake gode wa Allah in ba wanda Allah ya taimaka ba. Sannan bautin zai bawali sai yan sanansa yake so ya gama isa shi, in zai bayan gari yanzu nake so ya shiga ya tsarkake kansa. Amma in matsala ta samu sai ana kamun kafa, na san wane, na san wane, ko sai ana biyan kuɗi kuma ana godiya. Sabo ya sa ba ma ganin abin da Allah ya mana. To Ubangiji ce akwai wanda suke riƙon wani Allah, su riƙe shi Allah, ko su riƙe gumaka, ko wasu shugabanni su ɗauka a bakin wani abu suke, wanda ba mai maka wannan banda Allah. Sannan kuma da iya wa'annan ɗin kamar ji, sai da ya taimaka da iska wacce take ɗauko sauti ta sa maka. Sannan in ka gama ji sai kuma a goge ta kamar da ake goge ƙasar ɗin. Haka yake yi. Yanzu duk maganganun da muka ji da wanda aka yi da rana yanzu babu su. Da ya bar su kamar rubutu, to da duniya ba mai jin kunne, ba wanda zai ji kunne. Inda za a ce sauti in an gama jinsa ka gama magana, magana za ta tsaya kamar yadda kai rubutu za a ganta a takarda. To tun zamanin Annabi Adamu alaihi zuwa yanzu da hargowar kasuwanni, hargowar gurare, ba za ta ɓace ba. Ana gama biyan buƙata sai goge su. To haka yake subhanahu wa ta'ala. To wannan shi kaɗai ya cancanci a bi shi kawai, shi kaɗai. In za ka yi rubutu haka i tsara, kana ɗaukan alƙalami kana ɗorawa, yadda ƙudurarta za ta matso kamar yadda ke matso abin goge baki, haka za ta matso rubutun. Ko da wani harshe kawai sai dai a gan shi yana fita a kan takarda. Sannan a ƙwaƙwalwa ɗin da Ubangiji ya tsara ta yi mata murfi daban-daban daban-daban, ya sa mata alyafu daban-daban, tana da aiki iri daban-daban. Akwai wacce take ta aikinta kawai taimaka maka wajen rubutu, akwai wacce ta aikinta taimaka maka wajen karatu. Saboda haka ana iya samun matsala idan ta rubutu ta hargitse, mutum zai iya karatu ko nawa amma ba zai iya rubutu ba. Idan ta karatu ta hargitse sai ya iya yin rubutu amma ko ba zai iya karatu ba. Haka ya tsara su subhanahu wa ta'ala, haka suke tafiya. Wato ya yi abu na hikima da isa mala inda za ka gane isassa wahdahu la sharika lahu. Wannan ƙwayoyin da aka ya zuba su miliyoyi, kawai wadda ike so su zama su ne ala ta ji, ba magana zai musu ba. Wani ya zama ala gani, ba magana zai musu ba. Kawai haka yake so, kowace za ta koma inda ake so kawai, ba tana mata magana ba, kuma haka za ta zama. To shine iko da ƙarfi, ba wanda za a buban da shi, ko ba abu mai ƙarfinsa. Duk wanda ija wannan wahadaniyar tasa, kowa zai karya ƙashin bayansa, ba zai taru ba. Duba tsawakin da aka yi jiya, mutum ya duba gatarin aradi iga yadda yake, ya fi tsawon hannu, rocket ne sosai, da kan da gindin duk tsawonsu iri ɗaya, kuma tsininsu ɗaya, kuma ba shi da kwaroro ciki, yadda ka san ƙarfen jirgi haka yake. In ya tashi zuwa garo shi yake tawa, duk abin da ya samu tarwatsa shi zai. Abin Allah ya sauke, da za ta gota ta nan ta faɗa a rijiyar zaki, a wanda sai sun daina ji, duk sai ta kashe kunnen dodon kunnensu. Gine-gine za ta tsaga ta kashe da janareto iri-iri, Allah ne ya sani. Su wanda duk ija in ya jefa masa wani, an gama da shi, an gama da shi. An taɓa gaya mana, wani malamin jami'a ya gaya mana lokacin da Turawa suka zo suka fara shigo da fitinu An yi shari'a, wannan ya cancanci kisa, an yanke masa hukunci. Bature ya ce ai ɓanna ce, ba za a kashe shi ba. Sai gashi ya shiga kasuwar Kurmi yana takama, ga wanda Turawa suka yanta, daga yanzu an daina wancan abin da ake yi. To lokacin al'umma tana kan daidai da tsarki da bin Allah, Ubangiji sai nuna musu iyakarsu. Yana yawo a kasuwar sabon kasuwar Kurmi, sai da rana a tsaka kawai sai aga wani ɗan girgije, sai tsawa tar a cikin kasuwar ta yi ragarga da shi. A ga wanda zai karɓe shi a wannan. A Kano haka Allah yi, a ga wanda zai karɓe shi. Bature ya ce a kar a taɓa shi, Allah ya ce to bari ya masa. Yanzu abin da Allah ya sa baya wannan, ya sallama mutane ne, sai ya rabu da su, sai an je lahira kowa ya gani. Ya sallama mutane. To haka Ubangiji yake yi. Akwai wanda babanmu ne, har yanzu yana da rai, a cikin jihar Kano an kai shi shari'a dab da za shi. Ya ce sai wata mace Bafulatana ta ɗauko ƙwaryar nono kyakkyawa da ita za ta kawo gari. Kowa ya san garin. Da ta doso, akwai wani tantirin ɗan fashi sai ya tsare ta. Sai ta ce masa ai ban yi ciniki ba. Ya ce ba kuɗi yake so ba, ita yake so. Ya ce mata aure ce ni. Ya ce ba ruwansa da auren. Sai ta ɗaga ta ce Allah ka san ban taɓa zina ba, ko ba zan yi ba, ba zan ci amana miji ma ba, wani zai mun fari ƙarfi, saboda ka na miƙa lamari na gurinka. Shi ma da rana a tsaka kawai aka ji tsawar ta taho tar ta tarwatsa shi, sai da sakai na aka tattarki ta ɗauko ta ta tafiyarta. To ƙarfin da Allah yake da shi ba zai tarba. Ga hikima da iko da isa, kuma ga rahama, ga ihsani subhanahu ta'ala. To ba wanda za a buba shi ba. Sai sai mutane akwai wanda suke da raguwar dabara, sai su riƙe waninsa wa Allah.